الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Talata ne da ya daidai da daren 7 ga watan Safar, hijira na da shekara 1435, daidai da 9 ga watan Oktoba shekara ta 2013, 9 ga watan Disamba shekara ta 2013. Wannan shine kaset na bakwai daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Sharhu Sunna, wallafar Alhafiz Abu Muhammad Al-Husain ibn Muhammad ibn Mas'ud ibn Muhammad Al-Farra Al-Baghawi. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Karatun da muka yi wa take da karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Idan jama'a ba su manta ba, na kammala karatun muƙaddimar da Bagawi wa littafin, a inda na yo tsokacin wata magana mai matuƙar muhimmanci wadda ita ce ta ja hankalin Bagawi zuwa ga rubuta wannan littafin. Wannan maganar sai ta sake ɗaukar hankalina a inda babban malami Profesa Muhammad ibn Matar Az-Zahrani ya ɗauki wannan magana ya mata sharhi a cikin littafin shi Tadwinis Sunna, a inda ya zo yana tarihin Bagawi da littafin shi na Sharhu Sunna. Wannan magana ta Al'imamul Bagawi ita ce a inda Imamul Bagawi ya ce: "Wali anni ra'aitu a'lam ad-dini adat ila durus." Har wa yau kuma dalilin da ya kai ni ga rubuta wannan littafi, na ga muhimman al'amura na addini ne duk sun wargaje. Wa galaba ala ahli zamani hawan nufus, mutanen zamanin kuma son zuciya ya rinjaye su. Falam yabqa min addini illa rasm, ba abin da ya rage wa addini sai zane. Wala min ilmi illa lism, ba abin da ya rage wa ilimi sai dai suna. Hatta tasawwara al-batil inda akthari ahli zamani bi surati al-haq, har sai da ya zama ƙarya da ɓarna a wurin mafi yawancin mutanen zamanin ta juye musu, ta zame musu gaskiya. Wal jahalu bi suratil ilmi, sannan kuma jahilci ya rikide musu, ya ainihin zama musu a fuska ta ilimi. Wa zahara fihim tahqiqu qawlin nabi rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yan zamanin nan maganar manzon Allah ta tabbata a kansu da yake cewa: "Inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad." Allah baya ɗauke ilimi daga cikin bayi a rana ɗaya, walakin yaqbidu al-ilma bi qabd al-ulama, sai dai Allah na ɗauke ilimi ne ta hanyar ɗauke malamai. Hatta idza lam yubqi aliman, har sai in ya zama babu sauran malami, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, mutane sai su naɗa jahilan shugabanni. Fasu'ilu fa'aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Waɗannan mutane a rinka musu tambayoyi a matsayinsu na malamai, na shugabannin addini, su ɓata kuma suna ɓatar da mutane. Wannan hadisi, kamar da muka gabatar a baya cewa Imam Bukhari da Muslim su ne suka fitar da shi. Wannan hadisi al-Imam al-Baghawi ya gina duk waɗannan maganganu a kai. Wato rashin malamai ko ƙarancin malamai ita ce musiba ta farko wadda take rikida zamani, al'amari ya ruɗe wa al'umma, a koma ana ganin shirka a matsayin tauhidi, tauhidi a matsayin shirka, sunna ta zama bid'a, bid'a ta zama sunna, zalunci ya zama adalci, adalci ya zama ainihin wato adalci. Haka dai al'amura su rinka rikide wa mutane akasin a yadda suke saboda ƙarancin malamai. Tun aka ce malamai a nan ba malaman tsubbu ba. In aka ce malamai a nan ba ana nufin malamai waɗanda za su waye gari su ɓoye kansu su mai da ilimi ya zama gargajiya ba. A'a, malaman Allah waɗanda suke fitowa su tunkari karantar da jama'a, domin sai an karantar da ɗaliban ilimi ƙur'ani, hadisi, fiƙihu, larabci da ƙa'idojin ilimi a matsayin karatun soro. Sai an karantar da ɗalibai 'yan zamani diploma, degree, masters da PhD. Sa'an nan kuma a sha'ab, mutanen gari, su kuma sai an tunkari an tare kwana ko masallaci Ko a samu wata matattara da za a rinka tara su ana karantar da su, ana wayan musu da kai. To daga lokacin da aka rasa irin waɗannan malaman, to shikenan al'amari sai ainihin ya birkice. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Bagawi ya ce, walamma kana al'amru ala ma wasaftuhu lak, yayin da ya zama al'amarin zamanin mu, kaji dai kamar yadda na siffanta ma yadda zamanin ya kasance. Wannan fa maganar Bagawi yana yin ta ne yanzu ka kaddara shekaru 900 ne zuwa 1000, yayin da al'amari ya zama kaji yadda al'amari yake. Aradtu an ujaddida li amri ilmi dhikran, shine nake nufin in sake sabunta ambaton ilimi. A zamanin Annabi da sahabbai da tabi'ai ana ambaton ilimi, to amma bayan waɗannan zamunna sai ilimi ya fara rugurgujewa har al'amarin ya waye gari ba a jin shi. To Bagawi ya rubuta wannan littafi ne don ya raya ambaton ilimi. La'allahu yanshatu fihi raghibun mutanabbihun, domin mai yiwa akwai wani mai kwaɗayi wanda yake faɗakakke ne, sai ya samu karsashi a jikin shi. Aw yanba'ithu lahu waqifun mutathabbitun, ko kuma wani wanda yake tafiya yana nawa, yana jinkiri, shi kuma sai a sanya mishi karsashi a jikin shi ya zage. Fa akunu kaman yas'a li iqadi sirajin fi dhulmatin mutbiqa fayahtadi bihi mutahayyirun aw yaqa'u ala tariqi mustarshidun. Ni Bagawi sai in waye gari na zama kamar mutumin da ya ƙoƙarin kunna fitila a bakin duhu, sai ya zama wanda ya ruɗe ya kasa gane hanya, in ya ga hasken fitila zai ainihin shiryu. Hakanan kuma wanda ke neman ya hau kan hanya daidai, shi kuma sai ya tsayu akan hanyar daidai. Fala ya khibu min as-sa'i sa'ayuhu, sai ya zama aikin wannan da ya kunna fitilar bai ɓaci ba kenan. Wala yadhi'u hadhuhu, sannan ladan shi da rabon shi a wurin Allah ba zai tozarta ba. Wallahu musta'an, Allah ya taimake mu. Wa alaihi tukulan, madogaran mu ga Allah take. Wa huwa hasbi, ni dai Allah ya ishe ni. Wa ni'mal wakilu, kuma madalla da wakilcin Allah wanda yake isasshe gare ni. Allahu akbar. Kun ji muqaddimar dattijan sunna, al-Imamu Abu Muhammad Al-Husaini dan Mas'ud dan Muhammad Al-Farra Al-Baghawi, a cikin wannan ƙasaitaccen littafi nashi Sharhu Sunna. Yau kwatankwacin shekaru 900 da rubuta wannan littafi, saboda tsarkin zuciya da kyakkyawan manufa, Allah ya riƙe mishi wannan littafi, ko harafi bai ɓata ba. Gashi nan manyan malamai sun zauna, an gyara, an tace, an buga, littafi ya yadu. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana gyaɗar dogo. Gashi nan muna karanta wannan littafi da harshen Hausa don kowa ya ji, domin hujja ta tsayu a daidai inda za ka tafi ƙasashen Masar da ƙasashen Saudiya da sauran ɓangarori na duniya, ka samu ana karanta wannan littafi amma da harshen Larabci. Gashi nan Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, za mu ji karatun wannan littafi gaba ɗayan shi insha Allahu ta'ala da harshen Hausa. Idan ba ku manta ba, bayan da na gama karanta wannan littafi, sai da wuri sai na ɗauko mana muƙaddima ko kuma wasu bayanai da Profesa Muhammad Matar Zaharani ya yi, waɗanda ya fito da abubuwan a fakaice. Shi ma ya ce abin da ya faru a wannan zamanin, an samu ainihin wato rauni ne na ahalis sunna. Wannan rauni na ahalis sunna ya biyo bayan ƙarfi kuma da 'yan bid'a suka yi daga cikin zindiƙai 'yan Shi'a Ubaidawa, a inda suka kafa gwamnati a ainihin ƙasashen North Africa, su ne ƙasashen Libya na yanzu, ƙasashen Tunisia da makamantan waɗannan yanki, kuma suka yi ƙarfi, kuma suka rinka kama malamai suna kashewa, suna ƙona littattafai, suna hana almajirai haɗuwa da malamai. Sakamakon haka sai al'amari ya sake rauni ga ahli sunna a yammacin duniya. In ka tafi gabas, ɓangarori na ƙasashen Iraq da wani ɓangarori na ƙasashen Fasha da wasu ɓangarori na Hijaz, Makka da Madina, nan kuma aka samu Buwaihawa, waɗanda su kuma 'yan Shi'a ne Ismailiyya. Abin da yake bambance su da ainihin wato sauran 'yan Shi'a Ithna Ashariya irin su Khomeini shine kawai abu ɗaya: tangarɗa suka samu ta daidaituwar limami na bakwai. Waɗannan suka ce wane ne, waɗannan suka ce wane ne. To su sai suka ce wani Ismailu shine limamin su, don haka ake ce musu 'yan Shi'a Ismailiyawa. To su kuma sun yi ƙarfi ne, amma an fi sanin su a wannan wurin da Banu Buwai. Shine kaji da Hausa nake cewa Buwaihawa. Su ne suka yi ƙarfi a wannan nahiya.
To wannan ɓarnar tasu da suka yi ta yi suna dab da garin su Al'imamul Bagawi. Don haka Imamul Bagawi yana ba da labarin abu ne wanda ya ji ya gan shi, sannan kuma malaman sunna sun shaida waɗannan abubuwa. Allahu akbar. To sa'an nan suka yi ƙarfi, suka kafa gwamnatoci a ainihin ɓangarori na ƙasashen Yaman da Tuhama da Masar. Ya zama dai a wannan lokaci gabas da yamma, kudu da arewa na duniyar musulunci suna ƙarƙashin gwamnatocin 'yan Shi'a ne. To kai mai saurare na, ka sani da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗakar da mu a Ƙur'ani da ya ce: "Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas." Duk abin da ya faru a waɗancan zamunna, Allah yana sake maimaita wa mutane shi ne. In dai har 'yan Shi'a za su kafa gwamnati, to ka tabbatar da cewa wannan ɓarnar sai dai su yi abin da ya fi haka, amma baya gaza abin da waɗancan suka yi. Haka ya faru a ƙasar Iran. Tafi ka je ka duba a cikin duk wani search engine, Yahoo ne ko Google ko waye, ka rubuta da Larabci "Ma za ya jiri li ahli sunnati fi Iran", me ke faruwa ga ahli sunna ne a ƙasar Iran. Kaga irin mazabih, yanka su da aka rinka yi, korarsu da aka rinka yi, rugurguza musu gidaje, hana su duk shiga wata takara ko wata dama a cikin harkar siyasa, balle aikin gwamnati. Haka abin yake. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adhilla wa kadhalika yaf'aluna. Haka Allah Madaukakin Sarki ya ce, in dai miyagun sarakuna ne, duk garin da suka shiga sai sun yi kace-kace da garin, duk wanda yake da daraja a garin sai sun kaskantar da shi. Allah ya ce kuma haka za su ci gaba da yi. Mu'ujiza ta Alƙur'ani kenan. Tsarki ya tabbata ga Allah. Sai na zo muku da littafin Profesa Ali Muhammad Muhammad Sallabi, wani babban malami na aƙida da tauhidi da tarihi a ƙasa ainihin Libya a yanzu, a inda ya rubuta littattafai kuma yake kan rubuta littattafai a yanzu, yana ta tace tarihin musulunci ta hanyar amfani da rariya ta ilimin mustalahul hadith da ilimin jarh wa ta'dil da ilimin mustalahul tarikh da ilimin aƙida da kuma abubuwan da ke taimakawa na binciken zamani, waɗanda aka fi sanin su da research tools ko research methodology. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mishi da alheri. A cikin wannan littafi nashi mai suna Safhatun Mushriqa min at-Tarikh Islami, wato wasu shafuka masu haske na tarihin musulunci, tun daga shafi na 67 na fara karantowa, a inda in ba ku manta ba jama'a, na karanto wasu bayanai masu ɗimbin yawa waɗanda malamin ya zauna ya fara tattauna su, waɗanda yake ƙoƙarin bayyana mana irin ɓarnar da Ubaidawa suka yi a North Africa, tun daga shafi na 60 ainihin da takwas, shafi na 66 afwan, har aka to shafi na 68, a inda muka ji almabhathu sabi' jara'imul ubaidiyyin fi shimal ifriqi, irin barnar da Ubaidawa suka rinka yi a cikin arewacin Afirka. Daga ciki shine shi wannan zindiki mai suna Ubaidullahi, wanda asalin shi Bayahude ne, Sa'idu sunan shi, ya zo ya karya cewa sunan shi Ubaidullahi, ya da'awar cewa shi musulmi ne, ya shige cikin fadar musulmi har dai ya yi ta makirci, aka waye gari yau shine da sarauta a hannu. Kafin a ankara ya fara da'awar cewa shine Mahadi, shine jikan manzan Allah ta hanya As-Sayyida Fatima. Don haka sai suka fara kiran kansu Fatimiyya, wato Fatimawa, wai jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya fara ainihin nuna cewa shine Mahadi da Annabi ya ce zai bayyana a ƙarshen zamani. Bayan lokaci kuma sai ya rikide ya ce ai shi kanshi manzan Allah ne, Allah ya aiko shi. Da tafiya ta tafiya sai koma ya ce shi da kanshi Allah ne. To ƙarshen al'amari dai ya tirsasa wa kowa ya yadda cewa shi Allah ne, kuma ya shiga cikin sabon addinin da ya zo da shi. In ka yi haka, malami ne kai ko jahili, ka zauna lafiya. Idan baka yi haka ba, to shi kenan, ƙarshen abin kisa ne. Mun ji inda wannan zindiki arne ya rinka kashe malaman musulunci. Mun ji inda ya rinka sa a nemi shi waƙoƙi na kafirci, Ana nuna shi Allah ne. Mun ji irin yadda suka tayar da mummunan yaƙi, suna kashe malaman sunna, suna ainihin wulaƙanta ahlus sunna, suna tayarwa da musulmi hankali ta hanyar rubuta ainihin sunayen manya-manyan sahabbai a cikin ainihin wato jamajim, a cikin ainihin wato kwarangwal na kan jaki ko kare ko rago, suna zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wani layi, duk wani street, duk wani gini da aka sanya mishi suna na wani sarki na musulunci ko sahabbai, suka rinka cirewa suna sanya sunayensu. Duk wani masallaci ko makaranta da aka gina ana karantar da addini, suka koma suna ainihin wato mayar da wannan yana zama wurin tara kayan yaƙi da sauran alfasha. Sa'annan suka hana musulmi su haɗu, ko da malami suka kashe ba za su yadda a ainihin wato taru wajen jana'izar shi ba, sai dai su ɗauki gawar shi su ta yawo da ita akan jaki a cikin kasuwanni, suna tozarta gawar malami tsirara. Tsarki ya tabbata ga Allah, tsinuwar Allah su kuma ta tabbata gare su. Haka suka rinka bi suna ƙona littattafan musulmi, suna ainihin wato dankara wasu a cikin ruwa. Suka koma suka ce haramun ne kowa ya fatawa da mazhaban Malikiya, domin mazhaban Malikiya ita ce mazhaba tilo wadda ta yi ƙarfi ta ahli sunna a wannan wuri. Tun aka rusa mazhaban Malikiya, ba wai Malikiya ake ƙoƙarin rusawa ba, a'a, sunna, domin ita Malikiyar ita ce take wakiltar sunna. Ina fata an gane. Aka hana malamai karantarwa a cikin masallatai da makarantu. Haka dai al'amura suka waye gari, yayin da suka ga cewa sun ci ƙarfin da yawa daga cikin malamai, sai suka fara ainihin tursasa mutane su shiga cikin sabon addininsu na Ubaidawa, wanda wannan addini ya haramta sallah da alwala, ya halatta zina da shan giya da cin dukiyar mutane. Sannan kuma duk wata doka wadda ta tabbata a cikin shari'ar musulunci, wannan sabon addini na Ubaidawa ya rugurguza. A lokacin ne suka ainihin ƙara kiran sallah, aka rinka jin hayya ala khairil amal tana shigowa, sannan as-salatu khairu minan naumi a kiran sallah asuba, ita kuma suka ce laifi ce, duk ladanin da aka ji yayi ta to lahira zai tafi. Ƙarshen tika-tika dai, wata rana dawakansu suka ɗiba suka shiga cikin masallacin musulmi. Da aka yi musu magana sai suka ce ai dawakansu masu tsarki ne, fitsarinsu da kashinsu. Da mai gadin ya matsa sai aka kai shi wurin wannan sarki Ubaidullahi, ya ainihin kashe shi. Ƙarshe dai manyan malaman tarihi suka ce Allah ya jarabci wannan arne mai suna ainihin Ubaidu da ainihin cuta ta basir, wadda tsutsotsi suka rinka raraka dubura shi, suna cin uwar hanjin shi. Duk lokacin da ya kashi sai a ga yana kasayar da uwar hanjin shi. Kaji hanyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya biya hallaka wannan zindiki. Malam ya tsaya ya tsokaci a nan, ya ce to kun ga waɗannan zindiƙai Ubaidawa, ba a gaya wa mutane tarihinsu na haƙiƙa dangane da ɓarnar da suka yi ta wajen addini, sai dai a dubi al'amuransu ta hanyar siyasa. Ya ce to wannan yana daga cikin matsalolin da aka rinka samu a tsawon shekaru dangane da rubuce-rubucen tarihi. Kawar da kai dangane da duban tarihi game da aƙida, da kawar da kai dangane da duban tarihi ta ɓangaren addini, to wannan mummunar illa ce. Wannan kuma ya faru ne ta hanyar tsarin 'yan Shi'a da 'yan communist da kuma waɗanda suke orientalist, wato Yahudawan da suka shiga cikin addinin musulunci da nufin wai za su yi wa musulunci aiki, suna nan a Yahudawansu. Waɗannan na daga cikin bayanan da muka karantu. To sai kuma malam ya kawo mana almabhas samin, wuri na takwas, a inda malam ya bayyana mawqifu ulama'i ahli sunnati wa asalibil muqawama. Yanzu dai kun ji barna ta faru jama'a. To wane irin matsayi ne malaman ahli sunna suka ɗauka dangane da tunkarar wannan barna? Wanne irin kuma salo ne suka biyo domin su ga cewa barnar da ake wa musulmi aƙalla malamai suna bi suna gyara ta? Matsayi na farko da malaman suka ɗauka shine cijewa da kuma turjewa akan aƙida ahlus sunna da kuma bayyana ta a duk inda aka samu wuri, da kuma dauriya game da ɗauri, duka, kisa da duk wani abu wanda ake razanantar da malaman da wannan. Su waɗannan Ubaidawa 'yan Shi'a da gwamnati ta tabbata a hannunsu Sai suka bi matakin farko wajen kwaɗaitar da duk wani malami in ya shiga cikinsu za a ba shi limanci, zai samu ainihin alƙalanci, zai samu daraja, za a ji shi a kafafen watsa labaransu. Amma duk malamin da ya turje, to za su kashe shi, su wulaƙanta gawar shi domin su firgita sauran. Wannan shine mataki na farko da malaman suka ɗauka, shine rashin jin tsoro game da wannan barazanar. Na biyu, duk abin da ya shafi gwamnatin Ubaidawa, waɗannan malamai na sunna suka yanke alaƙa tsakanin su da ita. Ba sa karɓan alƙalanci in an ba su ko limanci. Suka daina bin su sallah, suka daina zuwa masallatai gaba ɗaya. Al'amari ya koma wa Ubaidawa, suka rasa yadda za su yi da talakawa, domin talakawan suna bibiyar abin da malamai suke ce musu. Na uku, malaman Ahlus Sunna a wannan lokaci suka fitar da fatawa wadda suka kafirta wannan gwamnati, suka kafirta kuma dukkanin wanda ya goyi bayansa akan wannan sabon addini nasu mai suna addinin Ubaidawa. Duk malamin da ya shiga cikin mu'amala da su, to sai su yanke ainihin alaƙa da wannan malami, kuma su bayyana wa ɗalibai cewa lallai ne a guji wannan malami. Don haka malamai suka rinka fitowa suna yaɗa wannan fatawa, wadda wannan fatawa, jama'a, sai da ta yawo ko ina a cikin duniyar Musulunci. Duk littattafan Musulunci na fatawa sai da suka rinka ruwaito waɗannan fatawoyi da aka yi a wannan zamani. Kamar littafin Wansharisi, littafi ne mujalladi 25, fatawoyi ne na malaman Malikiya na arewacin Afirka ɗin nan, wanda Al'imam Wansharisi ya rubuta shi. Sunan littafin Al-Mi'yarul Mu'rib ko Al-Mi'yarul Mugharrib. Wannan malami ya zauna ya rinka to ya saka wannan fatawar. Na haka wannan fatawa ta yaɗu kusan ko'ina. Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin saka musu da alkhairi. Wannan na daga cikin matakai da ainihin malamai suka ɗauka, kuma suka rinka fitowa suna nuna wa jahilan gari da talakawa ƙarara abin da yake wajibi akan kowa shine kar ya sake ya bi wannan sabon addini, ya manta da duk wata daula. A yau za mu tashi a shafi na 78, gaba ta huɗu, da malam ya ce: Rabi'an, qata al-ulama man istaja su mudahana. Abin da ake nufi mudahana shine baki biyu, ya zo gurinku ya ce shi Ahlus Sunna ne, ya kuma koma can wurinsu yana cewa shi yana tare da su. Malaman Ahlus Sunna cewa suka yi dole dai a zama kaifi ɗaya kawai. Ina fata an gane. Walidhalika afta al-ulama'u bi tarhi kutubi Abil Qasim al-Baradhi'i. Saboda haka malaman Musulunci suka ba da fatawa cewa a yi watsi da littattafan wani mutum mai suna Abul Qasim al-Baradhi'i, ba don komi ba, malami ne masanin fiqihu, amma sai je sai ya bi su, ya biye musu, ya nemi musu karatuttuka, ya nemi musu fatoyi daidai da son zuciyar. Don haka littattafan wannan malami ba su samu karbuwa ba a wannan zamani. Haka bayan wannan zamani ma malamai suna ta tsoratarwa game da waɗannan littattafai. Wannan yana daga cikin abin da yake wajibi akan ainihin masu da'awa. Shi yasa kullum sai a ce musu Albani muna sukar wasu malamai. Duk malami ya san gaskiya ƙwaya ɗaya ce. To matuƙar ya karkace mata, a nan babu wata kara cewa yana cikin ƙungiya kaza, babu wata kara cewa shine wane ko wane ne. Dole ne a fito a faɗa wa mutane zindiƙancin shi, domin rashin bayyana wa mutane zindiƙancin wannan malami za su ruɗi cewa mutumin kirki ne. Musamman jama'a ba sa iya mayyaze tsakanin malaman sunna da waɗanda ba na sunna ba. Duk wanda suka ga ya aje gemu, ya yanke wando, ya ɗaura rawani, ya shiga cikin ƙungiyar Musulmi, sai a ɗauka cewa Ahlus Sunna ne. Akwai ire-iren waɗannan suna nan da yawa a waɗannan zamunna, a cikin wannan ƙabilar tamu Hausawa, a cikin wannan nahiyar tamu ta arewacin Najeriya. To duk malamin da aka gane cewa zindiki ne, ya je ya haɗa kai da kafirai, ana hallaka Musulmi, ana cin mutuncin Musulmi, dole ne a tsoratar da Musulmi game da sauraron karatuttukan shi, bibiyar fatawoyin shi, littattafan da ya rubuta da sauransu. Don haka waɗannan malamai waɗanda suka ci amanar Musulmi April election 2011, suka ba da fatawar cewa da a zaɓi Musulmi gwamma a zaɓi Kirista. Saboda me? Saboda Musulmin yana da bambancin aƙida da su. Waɗannan malaman suna daga cikin zindiƙan da wajibi ne a tsoratar, a kwaɓi mutane, Su san cewa waɗannan masharranta ne, har sai sun dawo sun bayyana kuskura. Don haka duk halin da talakawa da al'umma suka shiga ciki yanzu na zalunci da ruɗani, ba 'yan siyasan ne kaɗai suke da nauyin wannan halin ba, har da irin waɗannan fitsararrun malaman. Na haka girman rawanin shi, yawan shekarun shi da daɗewa yana karatu, duk aikin banza ne, ya ɓata rayuwar shi ta hanyar ya ci amanar musulmi. Haka zaɓuɓɓuka da za su taho da duk wani abu da zai zo da ake neman malamai, ku tsaya a kan gaskiya, ku manta da wannan biƙishish, wannan 'yan kuɗaɗe da ake kawa ana baku a Ghana Must Go ko a ambulan ko a jakar Abuja. Ku manta da wannan taliya da ake kai ku cikin villa ana dafa muku kuna ci. Ku manta da waɗannan soyayyun kaji da ake ɗiban ku ana kai ku Kaduna kuna ci. Ku manta da umara da filaye, ku manta da kaza. Ku tsaya ma gaskiya malamai. Duk malamin da ya ƙi tsayawa akan haka, dole musulmi su yanke alaƙa da shi. Babu wata kara. Kai kuma in ubanka ne, ka je ɗaki ka gaya mai gaskiya: "Baba, eh, ka daina shiga abin nan, don an zo ana raddi sai mu ji ba daɗi." Amma baka da yancin ka ce don ubanka ne ko sirikinka ne ko kanin ubanka ko limaminka ne ko shugaban ƙungiyarka ne, don me za a yi mishi raddi? Fir'auna ma kanin uban wani ne. Fir'auna shi ma kanin uban wani ne, Fir'auna, ƙwarai da gaske. Ina fata an gane. Khamisan, malam ya ce abu na biyar: fatahal ulama wal fuqaha buyutahum linnasi li fadhi mu'taqadatil batiniyya al ubaidiyya. To ba an rusa masallatai ba, an rufe masallatai, an kori malamai da ɗalibai ko? Sai malamai suka buɗe gidajensu cewa ɗalibai su zo gidajensu, a rinka musu karatu, a rinka musu wa'azi, domin a tona asirin 'yan batiniya, a tona asirin miyagun mutane masu munanan aƙidoji. Kun san halina, ba na yin shiru, shi yasa kullum nake cewa duk wanda zai neme ni da rikici ya san cewa wata ran sai ya ji tarihin shi a kaset. Lokacin da na dawo anguwan nan, jama'a, ni dan Muciya ne gaba da baya, wa walidin wa ma walada. Anan aka haife ni, nan nima na haifa. Allah cikin ikon shi ya dawo da ni anguwan nan a matsayin dan haya. Sai lokacin, duk da lokacin karatu ya, sai kasala ta fara ainihin hawana. Ga masallaci nan wanda abokina ne ya zo ya gina masallacin, ni ne na wuce gaba aka yi dalilin sayan filin. Dattijan nan Alhaji na Ayuba, saboda mutunta ni da yake, da ya ji ni ne na wuce gaba, sai da ya rage rabin miliyan. Miliyan 5 aka yi cinikin filin, amma da ya ji cewa da ni a ciki, sai ya ce to, miliyan 4 za a bayar da 500,000. A cikin gidana aka zo aka yi cinikin, aka zo aka samar, ni ne na kawo wanda zai taimake shi, bako ne, ba daga nan garin yake ba shi wanda zai yi. Ya zo ya karatu ne a garin nan. Na wuce gaba aka tsara komai, jama'a. Amma abin mamaki, wai sai ga wasu zindiƙai daga nan anguwar, wai sun je sun same shi, saboda yaro ne ƙarami, sun buga ƙwaƙwalwar shi. In muka zo za mu tafi karatu Muciya, sai in ji na jin kasala, sai na ga ga masallaci, a rinka taruwa mana ana karatu. Kawai wai ashe yana dawowa garin, wai sai suka same shi: "Ashe kai dan salafiya ne? To duk gari an shiga ana zagin ka, mutuncinka ya zube, kai ashe dan salafiya ne, kana tare da su Albani." Ya ce, "Me yasa?" Ce, "To Albani yana yin karatu a masallacinka." Ni ban san haka ta faru ba. Gari ya waye, mata zan fara karantawa, na ce mata su je su taru. Mata suka da suka ce an koro su. Na ce a me yiwa an sa wani mai gadi ne bai san ku ba. Na je da kaina, ina zuwa, "Malam, ka ci mutunci na, ka zubar min da mutunci, duk gari ana za yadda ka ga haka." Na natsu, me ya faru? To an je ana cewa shi dan salafiya ne, shi dan kaza ne, ana kaza. Na ce, "Wai me ya faru? Don ni ban ji menene. Ka zo ka fara karatu baka gaya min ba." Sai na ce, a na san na isa ne, na san na isa ne. Kun tuna labarin da na baku tumɓuko muku abin tun a Makka, wata polytechnic da aka gayyace ni na gabatar da jawabi? Shi Bahaushe ne asalin shi, mutumin garin Hadeja, amma an haife su ne su a Makka. Sai ga a gaban shi, saboda kawai na yi turanci, ga Larabawa suna makyarkyata. Wannan sai ya ga ashe shi da ya iya turancin nan, shi da yake ɗan gari, ashe zai fi daraja tun daga bako yau yau ɗin nan.
Sai ce yana so zai biyo ni ya zo ya shiga makaranta ya koyi Turanci. Dalilin da ya sa na kawo shi kenan. Na ce to ga makaranta nan, dattijo professor nan a yayi ta Amir. Aka zo na kai shi har wurin professor nan, wannan abin nan, ku tuna min sunan professor nan mai Amir, Professor Shafi'u. Na kai shi har wurin shi, ya karɓe shi hannu biyu. Nan take aka ba shi admission, aka zo aka fara karatu. Na zo na kawo mishi matasa 'yan boko, na ce su rinka mishi lesson, suna ƙara koya mishi Turanci. Lokacin da ya ce yana so ya zo ya karatu, uban shi mai kuɗi ne a cikin ainihin garin Makka, Bahaushe ne. Muka je muka zauna har uwar ɗakan mahaifin shi, muka je muka zauna. Ya ce to wane ya ce yana so zai bi ka Najeriya ya karatu, babu matsala? Na ce babu wata matsala. Ya ce to kamar miliyan nawa za a kashe? Na ce a'a, ai abin ba mai tsanani ba ne, kawai ya dan samu dan abin da zai ci abinci da gidan haya, shikenan zai karatun shi, ba wani abu ne a Najeriya. Saboda mutumin Saudi Arabia, magana kuɗin makaranta a Najeriya ba sai ya yi wani lissafi ba. Saboda haka aka zo, professor nan kuma ya karɓe mu hannu biyu, ya mutunta mu, aka zo aka fara karatu. Ya ce to wace sana'a zai? Na ce mishi ni gaskiya ido na bai buɗe da wata sana'a a nan Zaria ba, don ido na bai buɗe da sana'a a Zaria ba. Amma ni shawarar nake gani, ka gina makaranta, ita ce za ta taimake ka. Sai ce to makaranta in ya gina, in ya zo ya tashi zai tafi fa? Na ce sai ni in siya ko kuma wani ya siya, makaranta ba za ta yi matsala ba. Jama'a, kun ji yadda abin ya faru. Shine aka samu aka yi masallaci a ɗan gefe haka. Sai zama masallacin awaki ne ke shiga abubuwa. Shine kawai na zo na sa karatu ne ranar Alhamis da Juma'a ne mata, Asabar da Lahadi kuma maza. Shikenan fa. Wai shine sun je sun gaya mishi. Na ce yanzu dai karatu da ake shine ya tayar maka da hankali? Ya ce eh. Na ce har abada ba za a kuma ba. Shikenan, ranka ya yi daɗi. Sai na tashi. Shine na shigo gidana, na yi fakin da mota nan ta CRV nan, sai na ga a yoni da nake da wannan filin. Shine sai na ce to shikenan, a zo a sassaƙa mana rumfar kwano. Muka zo, kun ji dalilin tayar da rumfar kwano kenan a nan cikin gidana, cewa a zo a yi karatu. Wannan fa shine ya ja su waɗannan zindiƙan da suka je suka ziga shi, suka yi amfani da cewa yaro ne bai ƙware ba. Sai kuma wasu sai suka sake tafiya, su ne suka tafi wurin SSS. Albani ya yi masallaci cikin gidan shi. Ina cikin gidan kawai shikenan SSS sun taho tun daga Kaduna, an zo da bindigogi, duk an kewaye gidan, wai sun ce wai akwai makamai a gidan. Shi na fito sai na ce to sai ku yi layi in caje ku, sai ku shiga ku ɗibo. Ya na san dawan garin. Suka kunyata, suka haka makirci iri-iri jama'a, makirci iri-iri. Shi yasa kai da kake ganin makaranta ta kafu, baka san makircin da muka yi fama da shi nasu. To shine fa har aka kawo yadda aka kawo yanzu. Wai kuma yanzu ne wani zindiki ɗan iska wai zai zo ya same ni ya ce to wannan makaranta da yake tamu ce a unguwarmu. Na ce a makaranta ni kaɗai tawa ce ta Albani, kuma ta 'yan salafiya, ta 'yan salafiya ce, 'yan salafiya ce. Shikenan yanzu shi sai na rabu da shi da su. Ba dai Najeriya ba ce da suka gane tukarin ne suka ja shi a jika, suka je suka saka shi cikin wani rikicin kuɗi. Ran nan sai suka yi yunkurin za su ɗaure shi, sai kuma gashi ya zo gidana a guje, wai ni ne yayan shi, ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza, mutanen nan za su ci mutuncin shi. Na ce a'a, ba ruwa na, ai sun fi ka, ka fi kusa da su, sun fi ka kusa da ni. Shine tun da ya samu zakara ya bashi sa'a ya gaba. Ga masallacin na ya ba wasu sun gyara, ga makarantar na ya sa ta a kasuwa. Mu 'yan salafiya ga tamu mun yi, shikenan. Ba sai a kira waɗanda za su su kuma su siya ba. Sun kasa kawo mishi mutum ɗaya wanda zai siya. Duk wanda za su kawo mai sai su yaudare shi. Dole yana ji yana gani. Ga bashi sun bashi da shi na miliyoyin kuɗi. An je an rubuta a wurin Professor Ibrahim Ahmad Aliyu. Ku tambayi Professor Ibrahim Ahmad Aliyu, shine shaidar. In je an rubuta suna bin shi bashi. Don haka sai dai zo garin a ɓoye, ya gudu a ɓoye.
In dai kai ɗan bana bakwai ne, to sai wawaye sun buga kanka, sun yi amfani da kai kuma sun cutar da kai ƙwarai da gaske. Shi yasa kullum za ku gana ba da muhimmanci game da haskaka wa matasa game da makirce-makircen makiya. Kai za a cutar, mu ba za a cutar da mu ba insha Allahu, saboda Allah ya ga farar niyyarmu. Na ɗaya kenan. Na biyu, gogewa a fagen da'awa ta sa abubuwan da kai za a iya shirya maka, mun waye gari mu mun zama kamar tsohon zabo ne a fagen da'awa. Tsohon zabo duk inda ka jefa mishi tsakuwa sai ga daga nesa yana hangenta. Wannan ba dawa ba ce, sai ya tashi ya rabu da kai kawai dan iska. Ina fata an gane. Wannan shine jama'a. Saboda haka lokacin, wallahi jama'a, OC na SSS lokacin mun tashi karatu ya bugo min waya: "Mala, an ce ka buɗe masallaci, ana ta rigima anguwa, ana ta go-slow." Da na ce, "Ka ce Allah ya tsine wa uwan makaryaci." Ce a goma malamai kuna zagi ne? Na ce har Allah yana zagi. Karanta Qur'ani mana, akwai zagin da Allah ya zagi kafirai da yawa da fasikai da sauransu. Duk na baku waɗannan labaran. Me yasa nake gaya muku waɗannan labaran? Saboda kai kana ganin mu yanzu muna karatu ne nan, amma ba irin makircin da basu ba. Yau sai da na kawo irin wannan da safe a karatunmu. Kai kana ganin mu ahalus sunna ne, muna zaune a Najeriya lafiya yanzu ko? Ka je ka binciki iyayen can namu da malamanmu, su ainihin Abubakar Gumi, su Bawa Mai Shinkafa, su Sama'il Idris, wanne bala'i ne ba su fuskanta ba, wanne ɗauri ne, wanne zalunci, wace kora ce ba, sannan da a wasu sunna ta kawo yanzu. To kuma sai mu muna kyamar wai mu bayyana mu ahlus sunna ne, mu mu ji kyamar cewa mu 'yan salafiya ne. Dan me? Abin da a kan shi aka ƙi jininmu, aka wulaƙanta mu, aka tozarta mu, aka yi mana diccin mutunci. Da gidajen karuwai na zo na gina a anguwar, kana ji ba sarauta za a bani ba? Wallahi sarauta za a bani. Wallahi sai a bani, ni ne dan fagacin gaskiya. Allah, kana wasa ne kai, wallahi kuwa. Shine su addini ne ba su so ya rayu. To kuma matsalar shine duk lokacin da ka ce za ka yi fada da addini, kaga irin wancan ciwo na basir na tsutsotsin dubura da ya kama wancan zindiƙin, irin shi ne galibi yake kama masu fada da addini a ƙarshen rayuwarsu. Suna mutuwa cikin takaici ne da baƙin ciki. Abin da ba sa so ya faru shine yake faruwa. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka malaman ahlus sunna dole ne ku tsaya akan gaskiya. Duk wata kaucewa ba taku bace. Kuɗi me kuɗi su ne mafi kaskanci daga cikin baiwar da Allah ke wa bawa, saboda har kafirai har arna yana ba. Da kuɗi daraja ce, kafiri ba zai samu ba. Ma kuɗi ba su ke nuna daraja ba. Kana malami ka tsaya ma sunna, sai ka tsaya kana zigza. Kana malami ka tsaya wa gaskiya, sai ka koma ka haɗa kai da kafirai da fasikai da zindiƙai. Duk irin waɗannan dole a rinka faɗansu don tarihi ya yi documenting, ya sajjala su, ya adana a cikin kundin shi. Nan gaba duk waɗannan karatuttuka da kuke ji za a mai da su, za su koma a rubuce insha Allah, littattafai za su koma, ba abin da za a rage. Shi yasa duk gidan talabijin ɗin da suka ce sun ji ana karatu za a sanya karatunmu amma za a rinka editing, sai mu ce a'a, ba a yi mana editing, ba za a rage mana komai ba, don duk waɗannan maganganun in ka zare su to karatun bai da sauran quality. Ko an fahimta jama'a? Yawan karatu ne kawai a ja baki a fassara, ƙala ya ce shehu shehi radiyallahu, Allah ya yarda da shi, anhu, amin. Wannan me aka fahimta a wannan? Wannan ba bata lokaci ba ne. Amma kullum karatu a rinka ana haɗa maka da menene waƙi'in garinku, yaya abin yake faruwa a zamaninku. Waɗannan abubuwan jama'a, ina so ku gane waɗannan zindiƙan malamai da suke fatoyi dangane da raba kan musulmi, su ne wa kafirai share fage ne yadda ran da kafirai suka dafi kanmu da kyau, to an gama yin aski, fasa kai yana da sauƙi. Shi ne abin da suka yi.
Suka yi tararake musulmi da munanan fatoyi da raba kan musulmi. Ran da waɗannan kafiran suka zo suka danki gwamnati, sai gashi an yi fata-fata, in ba dan aka samu waɗannan na kirki sun tsaya ba. Abin da suke mana kenan yanzu a Najeriya. Kullum ana ɗiban su, gasu can ana tafiya da su Abuja ana taro. Mako 3 da suka wuce yau ko wata guda, cikin watan Nuwamba jama'a, Bill Gates ne ya zo fa, aka je aka tattaro sarakuna da malamai. Bill Gates, waye Bill Gates a America? Wace sarauta? Kansila ne shi ko mayor? Nothing. Kawai mai kuɗi ne, iyakarta kenan. Amma Bill Gates ya kai a tara duk sarakunanku da malamanku. Kuma Bill Gates zai shigo, sarakuna a ce musu duk su tashi tsaye. Wane kafar shi na ciwo, ya dan tsaya haka, dole dai ya tashi haka. Wane yana fama da basir, dole ya tsaya. Wallahi haka aka nuna a tashar AIT, Channel News, NTA, duk haka aka nuna. Bill Gates, waye Bill Gates? Ba sarkin gargajiya ba, ba kansila ba, ba minista ba, ba abin da Bill Gates, kawai dan kwangila ne mai kuɗi, drop out, wanda ko digiri ba yi da shi, an kore shi daga makaranta, dan iska ne kawai saboda ya yi kuɗi. A zo a tara sarakunanmu da malamanmu, har shugaban ƙasa ya yi musu haka, su tashi, su tashi, ga Bill Gates nan ya shigo. Suka tashi suka tsaitsaya, sai da Bill Gates ya zo ya zauna, sannan sai aka yi musu clear, to ku zauna, ku zauna. A NTA, Channel News, AIT, duk haka aka nuna waɗannan abubuwa. Wannan ba ƙasƙanci ba ne? Me yasa? Saboda ya zo da daloli za a raba musu akan magana allurar rigakafi. Iyakarta kenan, akan allurar rigakafi ne abin da ya zo kenan da daloli. So asalin mission ɗin ma fa ba wai na gwamnatin America ba ne. Gwamnatin America mission ɗinta game da allurar rigakafi fada take da abin, ko kuma ta fito ta ce a bayyana maka sharrin tukuna. Mun kawo muku a website ɗinsu, www.thinktwice.com. Suna da secret computer database, wadda wannan kwamfuta ce da ke ɗauke da sunayen yara jarirai waɗanda allurar rigakafi ta nakasa, ƙarara da hirarraki da aka yi da uwaye maza da mata suna faɗin illa allurar rigakafi. This is where the American government stands. Matsayin gwamnatin America kenan. Wasu 'yan iska ne a cikin American suke da wannan kwangilar kawai, irin su Bill Gates. Har a ce wai Bill Gates ya zo a tara malamanku da sarakunanku, me yasa? Saboda ya zo da dollars, ya zo da dala, that's all. Me yasa ba za a ce Bill Gates ya muku hanyoyi ba? Me yasa ba za a ce kawo muku transformers ba? Me yasa ba za a ce Bill Gates ya kawo muku Panadol ba da Ampiclox da ampicillin? Me yasa ba za a kawo muku abubuwan da kuke buƙata ba? Sai a zo a tirsasa muku abin da babu dalili a kai sai cutarwa. Duk wannan saboda kwaɗayi da ya shiga cikin zukatan sarakuna da malamai. To sharrin shine ana ta amfani da su, ana ta rage muku ƙarfi, ana ta rage muku ƙarfi. To da zarar kafirai sun sake dafar gwamnati, to a lokacin ne sai kun rena kanku 2015, saboda sun tabbatar cewa in fa ta kubuce yanzu, ba za ta sake dawowa wurinsu ba. Don haka sun bi yanzu duk lalama. Ga su nan, wannan shugaban jam'iyya ne, ya je ya zauna da 'yan majalisu, ya je ya zauna da sanatoci, yana lallashinsu. Duka suwaye? Musulmi ne ake ta amfani da ku, kuna taiwa kafirai shimfiɗa. Ran da suka same ku a daidai ran nan kun kaɗe. Shine irin wannan. Kafin kafirai su zo kan mulkin, an gama raunata ku da munanan fatoyi, kwakwalanku ba sa aiki, an bar ku da yunwa da fatara da talauci da rashin aikin yi. Matasan ku sun sha ƙwaya ta rarake su, da haka duk wata hoɓɓasa da aka zo ba za su iya komai ba. 'Yan matan ku sun yi cikin shege so bakwai, so tara sun zubar, ba su da kwankwaso mai lafiya. Haka rayuwar take ko ba haka take ba? Kowa ya koma ya nazari. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Saboda haka malamai sai suka buɗe gidajensu, mutane su zo a karantar da su, lifadhi mu'taqadatil batiniyya al-ubaidiyya, saboda a rinka tona asirin aƙidojin 'yan batiniya ubaidawa.
Ana ce musu wannan gwamnati ta kafirta saboda shugaban ƙasar ya ce shi Allah ne, kuma sun kawo wani sabon addini, sun haramta sallah da alwala, sun ce zakka duk haramun ne, sun ce zina da shan giya da luwaɗi duk daidai ne. Wa kana Abu Ishaq as-Saba'i yaftahu darahu. Wani babban malami mai suna al-Imamu Abu Ishaq as-Saba'i ko buɗe gidan shi yake yi gari na waye, wa ya akhudhu fi dhammil ubaidiyyin, ya fara wa'azi yana zargin ainihin gwamnatin Ubaidawa, wa tahdhir minhum, yana tsoratar da mutane. Wa kana yukthiru min dhikri fada'il sahaba wa thana'i alaihi, yana yawan ambaton darajojin sahabbai da yaba wa sahabbai. Kun ji yadda ake muƙawama? Idan barna ta zo irin wannan, abin da ake kenan. Ba a ce muku wai ku zo ku yi wa'azi akan aure, yaudara ku ake. A'a, barna ta zo a kanta ake wa'azi, ita barnar. Ba zo a ce ala gafata malam, zo kai mana wa'azi akan falalar zikiri. A zikiri na da falala, amma yanzu wacce barnar ce? What is on the news? What is currently happen within the nation? Me yake faruwa a yanzu? Haka akan wannan ne ake so a yi wa'azi. Gwamnati ta kafa, ana ta zagin sahabbai, ana ta rugurguza mutane aƙida. Wannan malami sai buɗe gidan shi yana wa'azi, yana faɗin falalolin sahabbai. Kun ga malamin rayayye ne, malamin kwakwalwar shi tana aiki, malamin ya dace da zamanin da Allah ya aje shi. Sannan walintishari amril ubaidiyyin, malam yake cewa wa kanat daruhu kal masjid, saboda irin yadda waɗannan al'amarin Ubaidawa ya yaɗu, ko ina ka je daga tai masu anguwanni dun nasu ne. To don haka wannan malami sai ga to abin da za a yi, gidan shi ya zama makaranta. Don haka sai gidan shi ya zama kamar masallaci, likathrati man yaqsuduha min at-talaba, saboda yawan ɗalibai waɗanda ke zuwa gidan. Wa kadhalika Ahmad, hakanan al-Imamu Ahmad ibn Nasar al-Hawari. Al-Imamu Ahmad dan Nasar al-Hawari wani babban malami ne. Wa Ahmad ibn Yazid ad-Dabbagh. Waɗannan manyan malamai guda uku haka suka zage suna buɗe gidajensu, ana taruwa ana wa'azi. Waɗarru lidhalika ba'da man'ihim al-ubaidiyyin min at-tadris fil masajidi, bayan da gwamnatin Ubaidawa ta hana su yin wa'azi da karantarwa a masallatai, sai suka dawo gidansu. Abin da muke gaya muku kenan, matasan sunna. Matasan sunna, duk inda kuke, Tudun Jukun ne, Gyalle su ne, Tudun Wada, Muciya, sai a zo sai a kawo wa shugaban ƙungiya ko a zo a kawo wa ainihin wato limaminku wani katon rago saboda sallah ta zo. A zo a aje mishi buhun shinkafa, a kawo 5,000, sai a sa a ambulan, sai ɗauka cewa an taimake shi ne. A'a, wani saurayi ne a masallacin ya fitine su, yana ta tona musu asiri. Sai bayan kwana 2 sai a zo a ce, ai akar makalla, mu ne ɗaliban nan da muka kawo rago. Ya ce, a a a a, salati 10 ga Annabi. Sai a yi salati a shafa, sai ka ga ya yi zaman tahiya a gabansu. To wallahi kullum muna so mu zo mu yi sallah masallacinka, amma yaron nan da yake wa'azi kullum wallahi shine ya fita. Wani yaro? Sai a ce ai wane ce wannan yaron. Eh, to ai ranka ya daɗe, eh, kar ku damu. Sai zo nan da nan sai a kira taro. To wane yana wa'azi mai zafi, yana koran mana mutane. Don haka gaskiya saboda Allah, a madadin ƙungiya da kwamitin da'awa, to an dakatar da shi. Kun ga tsinannu saboda rago da suka kawo, kun ga sun raba kan musulmi ko? Na rantse da Allah, abin da suka yi mana ƙungiyar Izala kenan. Allah ya tsine musu albarka. Wallahi da haka suka raba mana ƙungiya. Wallahi ba addini ne ya raba mu a ƙungiya ba. Dukkanmu mun yadda, ba durƙuso, ba guru da laya, ba shan rubutu, dukkanmu mun haɗu. Rana tsaka sai ta watse. Me yasa? Aka zo aka ce wannan yaron Muhammadu Usman Dan Gungun ɗin nan ya cika zafi. Saboda me? Duk wanda ya san wa'azin Izala, tuna wa'azin da aka yi a Daura da mugun sanyi, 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 sanyi na jaura, amma mutane suna saman mota ana jiran Ɗan Gungun zai wa'azi 11 na dare. Ana cewa yanzu sai kuma Muhammadu Usman Dan Gungun daga jihar Bauchi, don lokacin Bauchi ne ba jihar Gombe, gashi nan ya taso.
Yadda ka san farin ɗango haka. Wani abokinmu, wani yayanmu ne, tela ne, shagonmu ɗaya a Muciya. Yana saman mota ca muke bacci yake, wallahi faɗowa yi. Iliya sunan shi, a tsugugi, dattijon wani sun kusa faɗowa. Lafiya? Ya ce idan shi biyu yana jiran wa'azin ɗan gungun ne. To kawai rana tsaka sai aka ce to a dakatar da ɗan gungun. To kuma ɗan gungun yaro ne a lokacin, gauɗe ne. Shine sharrin da an ce an dakatar da shi, sai ce shi kenan ya dakata, sai je ci gaba da wani wa'azin, ba sai ya yi faɗa da 'yan uwan shi ahlus sunna ba. To amma yaro ne, sai zo kawai sai ce gaba ɗayan mu Izala mun zama kafirai, amma sai ce banda Abubakar Gumi. Kun ji asalin abubuwan da suka fara, shikenan. Da haka ne aka fara. In ba haka ba, Izala tun ran gini ran zane. Ranar farko wa'azin Izala dama da zafi aka fara. Don haka duk wanda ya zo da zafi bai zo da bakon abu ba a Izala. To dan me za a kori wannan yaron saboda zafi? Amma an je an samu wasu shugabanni an ɗan kawo an basu. Haka suke yi har yanzu. Sai a ɗauki limamin masallacin ku, sai a bashi kujera hajji ko umara, sai a bashi ɗan matin birin rago. Bayan kwana 2 sai ka ga abin da ake hari shine wannan matashin nan ɗan shekara 20 da yake wa'azi, yara na fahimta, matan aure na fahimta, sai a ce an dakatar da shi. Sai ka ji masallacin ya rabu, saboda matashin shi yake da karatu, shi yake karantarwa, duk yara shi wurin shi suke. Da an ce an kore shi, sai ga masallacin ya mutu. Ku duba da kyau abin da suke muku kenan. Ku natsu. Kai kuma an ce an kore ka, ko karka ce an kafirta. Korarka ba shine kafirci ba. Liman ya ce an kore ka daga Izala, sai ka ce akramakallahu, daga ƙungiya aka kore ni, amma Izala kan ina nan cikinta, dan Izala na nan kafin ƙungiya. Daga ƙungiya dai kuka kore ni, eh to ba laifi. Sai ka je ka samu ƙofar gidanku, sai ka je ka kira shi liman din. Liman, eh to ka zo ka buɗe min wa'azina, zan ci gaba da wa'azina. Riyadu Salihina na yanzu na kafa lasifika a saman soranmu, za mu ci gaba da yi. In kar kai faɗa da su, kar kai faɗa, kar kai faɗa da su. Buhun shinkafa suka ci da taliya. Wallahi shine sirrin kawai, wallahi maiko ne aka ci. Kar ka raba musulunci saboda wani abin duniya, ka rabu da su. Daga baya ko za ka ga sun watse waɗancan ɗin, don waɗancan ba dai sun kawo musu ba, ba za su ci gaba da basu ba. Daga baya za su dawo, ka ji ana zawarcin ka, to na dawo mana. Shine abin da ya faru jama'a. Shi yasa ko ga ana cewa a zo a yi haɗin kan Izala, muka ce a to aka duk wani abu muka ce an yadda, duka yan uwanmu ne, eh suna sukan suna, eh kaza, muka ce eh a taho, za su daina. Shikenan. Sharri ne dama aka yi mana, an yi amfani da kuɗi ne. To kuma har yanzu abin da ake kenan. Saboda kai me kake tunani? Wace ƙungiya ce ta 'yan kulab? Wace ƙungiya ce ta 'yan siyasa? Wace ƙungiya ce ta kowaɗanne irin 'yan boko ko professionals take iya tara mutane in ta zo wa'azi irin Izala? To sai ake tsoron waɗannan in suka ci gaba da a matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ranar da aka zo wani zaɓe in suka ce ga inda za a yi, to za su ba da wahala. Don ya faru a ƙasar Indiya. Ƙasar Indiya lokacin wannan mata Indira Gandhi ta zauna ta yarjejeniya da musulmi, suka ce za su zaɓe ta a bisa sharaɗin kaza na haƙƙinsu da aka danne za a ba su kaza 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 kaza. Da ta ci shugabanci, musulmi sun goyi bayan ta, sai ta juya wa musulmi baya. Ba ta faɗa da su ba, amma sai ta ƙi cika musu alkawari. Da aka zo zaɓen tazarce, Indira Gandhi hankalinta ya tashi, ta zo ta samu shugaban ƙungiyar musulmi, musulmi kaf a ƙarƙashin tuta ɗaya suke a Indiya. Ta zo ta ce tana neman goyon baya, don Allah gashi gobe za a yi ƙuri'a. Ya ce a'a, ba za mu goyi bayanki ba. Ta lallashe shi kawai sai zira ta, ta tafi. Suna da gidan rediyo. Da daddare sai bayyana a gidan rediyo 11 na dare, ya ce gobe zaɓe, a matsayina na shugaban musulmi na ƙasar Indiya, kada musulmin da ya fita saka ƙuri'a. Allah ya ba mu alheri. Kawai shikenan, shikenan. Ba wata aya da za a ja ko hadisi, don an gama ja a filin wa'azi, yanzu kawai jawabi. Shikenan. Ƙarfe 1 dare sai ga ta an kawo ta gidan shi. Ta ce me yasa kai mana haka? Ya ce abin da kika yi mana ne muka yi miki.
Ta ce don Allah ya je ya ɗauko lauyoyi da duk waɗanda za a zauna a rubuta a rubuce. Aka zauna aka sha dare ana rubutu. Ƙarfe 3 ya sake fitowa ya yi magana a gidan rediyo, aka ci gaba da yaɗawa cewa to musulmi mun yi yarjejeniya da ita, ga takaddu, ga lauyoyi, ga kaza, ku fito ku zaɓe ta, saboda in musulmi ba su saka mata ƙuri'a ba, 'yan uwanta ba za su saka mata ƙuri'a ba, sauran za su ci. Ta hanyar musulmi take tashi. Jihohi nawa muke da su a Najeriya? Ya za a zo a raba kanmu, a zo a zuba mana 'yan takara birjik, mu je mu raba ƙuri'anmu, su kuma su aje nasu ƙwaya ɗaya? Me yasa? Saboda kawai za a bi a rarraba suwana da suwane, a daidai lokacin da malamai ya kamata su kira 'yan takarar nan su ce sun rusa su, guda ɗaya za a tsayar. Kowane malami so yake tsaya da ɗan takara. To me aka zo mai da shi? Karmakallahu, eh, ga wata sabuwar mota can, kuma akwai wata jaka Habuja mai turare a ciki. Shikenan. Duk wahalar da kaga muna sha ko, sakamakon wannan taliyar da aka dafa musu suka ci ne, sakamakon waɗannan kuɗaɗen da aka ba su ne. Shine wallahi kuwa, da a ce sun tsaya sun kare mana 'yanci, an yi abin da ya dace, a yanzu da ba haka muke ba. To amma wannan shehi an karɓi sunan shi da ƙungiyar shi, ana aiko mai da grant. Shi ba local government ba, amma shi ma ana aiko mai da miliyan 7 duk wata. Wancan ana aiko mai da miliyan 9. Yau ba dole ne ya ce da a zaɓuwa na gwamma a zaɓi kafiri ba? To duk waɗannan ku kiyaye, suna da zunubin wahalhalu da ake sha na rashin lafiya, na harkar ilimi, na rashin ruwa, na rashin zaman lafiya. Duk suna da nauyi akan haka, duk suna da nauyi akan haka. In ba haka ba jama'a, shugaban ƙasar da saboda rauni ya kasa faɗa da gwamna ƙwaya ɗaya na jihar da ya fito, Rotimi Amaechi, nahiya ɗaya suka fito, amma kana shugaban ƙasa ka kasa faɗa da shi. Amma shi ne za ka iya da jihohin da ba yankinka ba gaba ɗaya. Me yasa? Sai dan kana da wakilai munafukai. Yana da tabur, yana da wakilai a wurin. Jihar Rivers ga ta nan ta fita daga hannun shi. Yau ɗin nan sai da suka yi taro, gwamnoni 17, ana ta lallashin gwamnonin. Me yasa? Ɓallewar wancan guda ɗaya ta buɗe wa sauran, don haka ana ta baiwa sauran haƙuri, ana lallashin su. To kana shugaban ƙasa, garinku ya gagare ka, amma ka je ka ci garin wasu. Da haka ka je ga kujerar. Saboda me? Saboda ka siye malaman, ka siye sarakunan, ka siye suwane da suwane. Saboda haka ku rinka fahimta, tarihi yana maimaita kanshi ne. Gashi nan malam yake cewa wa kanat daruhu kal masjid, haka gidan shi ya zama kamar masallaci. To wattarru lidhalika, waɗannan malamai guda uku, da babban malami al-imamu Ahmad dan Nasar al-Hawari da Ahmad dan Yazid ad-Dabbagh, an fahimta jama'a, da sauran ainihin malamai irin su al-imamu Abu Ishaq as-Saba'i, ba Sabi'i ba fa, malami cikin tabi'ai, a'a, al-imamu Abu Ishaq as-Saba'i, dan akwai Abu Ishaq as-Sabi'i, to ba wannan, wannan Saba'i da alhamza a ƙarshe, Saba'i, wancan kuwa Sabi'i, Sabi'i da ainun. So ku kiyaye waɗannan manyan malamai. Wattarru lidhalika, sun tursa su ne zuwa ga su mai da gidajensu ya zama makarantu. Ba'da man ihimul ubaidiyuna min at-tadris fil masajid, bayan gwamnatin Ubaidawa ta hana su karantarwa a masallatai. Wajtahada ulama sirran, waɗannan malamai suka yi ƙoƙari a sirrance, fi ta'miqi aqaidi ahli sunna wa usulihim, suka ɗibi aƙidojin ahli sunna da ƙa'idoji, wa fiqhihim, da karatuttuka na fiqhu na ahli sunna, suka zuba fi qulubi ahli shimalil ifriqi, suka zuba a cikin zukatan waɗannan mutane.